Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau 22
Wace school?
Yau 2 watan Sha'aban 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai 21 a wata na farko 2026 miladiya na Nabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Shehina Sheikh Abubakar Miskin. Lafazi ɗaya ukun ne. Har yanzu muna ƙara neman hujjoji, dalilai da kuma bayanai wanda insha Allah zai gamsar da mu. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk malaman sunnan musulunci. To in haka ne, to saki uku a lafazi ɗaya in biɗa ne, to a nan za mu tabbatar duk masu yi da kuma masu yadda da kuma masu maida shi saki ɗaya duk ‘yan biɗa ne. Na farko kenan. Na biyu, shin in an saki mata a lafazi ɗaya saki uku, to wannan saki ukun nan a matsayinsa na saki ukun ijima'i ne ko khilafi ne? Ma'ana malamai sun yi ijima'i akan cewa ukun ne ko ba su yi ijima'i ba? To malamai sun yi ijima'i. Malamai sun yi ijima'i akan ukun ne. Wannan ijima'in malamai da dama suka yi ikirarinsa, musamman Ibn Rajab al-Hanbali, shi ma ya yi ikirarin cewa wannan matsalar ijima'i ne a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Haka al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar cewa ijma'i ne na sahabbai. Haka kuma al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya tabbatar ijma'i ne na sahabbai. Haka kuma al-Imam Ibn Abdul Barr ya tabbatar ijma'i ne na sahabbai. To ya tabbata saki uku a lafazi ɗaya ukun ijma'i ne na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shin ijma'i zai tabbata a lokacin da wani sahabi shi bai yarda da wannan ijma'in ba? Ba zai tabbata ba. Domin mun ji wayansu maganganu na cewa ai Sayyidina Ali shi ma ya tafi akan ɗaya. To babu wani athar, babu wani magana ko a wani littafi ingantacce da aka samu daga Sayyidina Ali cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, babu shi. Duk wanda ya isa ya kawo lafazin Sayyidina Ali a cikin littafi ingantacce, to ya kawo mana shi. Ai lafazin Ibnu Abbas ɗin da suke ta yaɗa shi, wannan lafazin ai yana cikin Sahihul Imam Muslim. Akan wannan lafazin ne malamai suke ta cece kuce, sabida ta ina aka samu wannan lafazin. Amma inda akwai wani lafazi har daga Sayyidina Ali wanda ma yafi Ibnu Abbas ɗin, me yasa malamai ba za su kawo wannan lafazin ba a lokacin da suke jayayya tsakaninsu, musamman al-Imam Ahmad ibn Hanbal? Lokacin da aka tambaye shi akan hadisin Ibnu Abbas, bai ce akwai hadisin Sayyidina Ali ba. Haka sauran malamai gaba ɗayansu. To shi Ibnu Abbas ɗin da kansa, dalilin da aka samo ijma'i a zamanin Sayyidina Umar, Ibnu Abbas ɗin da kansa shi ma ya koma ga ainihin matafiyar jama'a, suka haɗu suka tabbata akan matsala ta saki uku a lafazi ɗaya uku. Ijma'i ya tabbata a zamanin, babu wanda aka rawaici daga gurin shi da ya kawo tsabanin abin da sahabbai suka yi ijma'i a kai har ila yau, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa. Za mu dawo da maganganun Ibn Hajar al-Asqalani da lafazinsa, kuma za mu bayyana cewa babu wani malami da za a yi itibarin maganansa a cikin musulunci da ya saba musu. Na farko akwai maganan yadda za mu tabbatar muku ijma'i. Ijma'in yanzu za a yi magana. Muka ce Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ya yi ikrari, ya kuma bayyana cewa an samu ijma'i a zamanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta ya ba zai yiwu ci a ce ijma'i ya tabbata a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma a ce wani sahabi irin Sayyidina Ali ya saba musu? A lokacin da Ibnu Abbas ya saba musu, ba a samu ijma'in ba. Sabida me? Sabida Ibnu Abbas hujja ne. Duk lokacin da wani wanda ya kasance hujja, ban shi, duk lokacin da wani ya kasance hujja a cikin sahabbai, ko tabi'ai ko atba'i tabi'in za a ɗauki maganarsa ya saba wa wani mas'ala, to sahabbai ko da sun yi ijma'i, wannan sunansa ba ijma'i ba ne. Wannan sunansa ba ijma'i ba ne. Kuma musamman a cewa irin Sayyidina Ali shi ya tafi akan ɗaya, kuma a samu ijma'i a zamanin Sayyidina Umar, kaga shi duk mai da'awar hakan bai san ma ina ijma'in, ina khilafi yake a cikin musulunci ba. Dole ya koma makaranta ya san menene matsayin ijma'in, musamman ijma'in sahabbai. Dalili na farko na tabbatar da ijma'i akan saki uku a lafazi ɗaya uku daga sahabbai shine faɗin Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, a lokacin da ya zo fassara hadisin Sayyidina Al-Irbad ibn Sariya. A ƙarƙashin wannan hadisin da ya dawo da falalan Sayyidina Umaru da kuma abubuwan da ya yi, sai ya ƙarasar da magana da cewa: wa bi kulli halin fama jama'a Umaru alaihi sahabata fajtama'u alaihi fi asrihi fala shakka annahu alhaq walau khalafa fihi ba'da dhalika man khalafa. Sai ya fara irge mana abubuwan da Sayyidina Umaru ya ajiye sahabbai akai, ya tara sahabbai akai, kuma sun taru gaba ɗayansu, da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu da sauransu, sahabban Badr da Uhud da Sulhul Hudaybiyya da Bai'atul Ridwan da kuma sauransu, al-Ansar da Muhajirun, duk sun taru akan hukuncin da Sayyidina Umaru ya tabbata akai, akan hukuncin da Sayyidina Umaru ya zantar. Sai ya fara irga mana hukunce hukuncin, yake ce mana: ka qada'ihi fi masaila min al-fara'id kal auli وفي زوج وأبوين وزوجة وأبوين أن للأم ثلث الباقي، وكقضائه في من جامع في إحرامه أنه يمضي في نسكه وعليه القضاء والهدي، ومثل ما قضى به في امرأة المفقود ووافقه غيره من الخلفاء أيضا، ومثل ما جمع عليه الناس في الطلاق الثلاث وفي تحريم متعة النساء. Ka gani, wayannan duk abubuwa ne da suka yi ijma'i a zamanin sahabbai, babu sahabi ko guda ɗaya, balle ma ya ce Sayyidina Ali yana cikin wayanda ya saba musu. Ƙarya ne. Mutum dai in zaka faɗi magana, ka faɗi littafi, kuma ka karanta a inda aka faɗa, kuma ka tabbatar da maganan, ingancin magana. Wannan shine tsarin ilimi, musamman a matsala da ake cewa tana cikin matsaloli da ta'ummu bihil balwa, irin matsalar da suka shafi auratayya, saki, aure. Wannan matsaloli ne da ba za a yi wasa a kansu ba, kuma ana bukatan a samu yaƙini a kansu. A gani, na ji wani malamin Kano ne yake cewa wai ai sai ga malaman da suka tafi, har ya irga Sayyidina Ali. To ina kalubalantansa, ina masa, ina bashi tahaddi har ƙarshen rayuwarsa, da ya dawo mun da maganar Sayyidina Ali a cikin ingantaccen littafi, kuma ya karanta lafazin duniya ta ji in ya isa. A wannan tahaddin na bashi a matsayin ran, na ranta mishi wannan tahaddin, bashi ne a kansa, in ya isa ya biya mun wannan bashi. Wannan shine abin da nake so yayi. Amma kawai ka fito ka ce Sayyidina Ali ya tafi akan ɗaya, Sayyidina wane kaza ya tafi akan ɗaya, jera sunaye muke buƙata. Yanzu da na ce Ibn Rajab al-Hanbali, ba sai da na ambaci littafin a ina ya tabbatar da ijma'i, na ambaci littafin, bayan na ambaci littafin na karanta gurin, kuma ga inda aka faɗa cewa: wa bi kulli halin fama jama'a Umaru alaihi sahaba fajtama'u alaihi fi asrihi fala shakka annahu الحق ولو خالف فيه بعد ذلك من خالف. Kaji abubuwan da ya irga mana, abin da suka ya tara su akai kuma suka taru akai. Yace: ka qada'ihi fi masail min al-fara'id kal auli wa fi zawjin wa abawaini wa zawjatin wa abawaini anna lil ummi thuluth al-baqi, wa ka qada'ihi fi man jama'a fi ihramihi annahu yamdi fi nusukihi wa alayhi al-qada' wal hadiyu, wa mithli ma qada bihi fi imra'ati al-mafqudi ووافقه غيره من الخلفاء أيضا، ومثل ما جمع عليه الناس في الطلاق الثلاث وفي تحريم متعة النساء. Wannan da naƙalin ijma'i daga sahabbai Wanda kuma ya nakalci wannan ijma'in Ibnu Rajab al-Hanbali. To Ibnu Rajab al-Hanbali da ya nakalci ijma'in, bai nakalci ijma'in tare da saninsa cewa Sayyidina Ali ya saba musu ba. A'a, inda Sayyidina Ali ya saba musu, to malaman nan ba za su ce wa wannan matsalar ijma'i ne ba. Kuma wannan kuskure ne, kuma ba ƙaramin kuskure ba. Na biyu kuma, in ka duba cikin tafsir al-Imam al-Qurtubi, shi ma ya nakalci ijma'i. Za mu hauro kan maganganun malamai ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka nakalci ijma'in ne. Yake cewa a cikin tafsirin Suratul Baqara, in ka duba, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Imam al-Qurtubi yake cewa qala ulama'una, malamanmu suka ce, ittafaqa a'immatul fatwa ala luzumi iqa'i talaqi thalath fi kalimatin wahida. Sai ya ce wa huwa qawlul jumhuri, wa huwa qawlu jumhuri salafi. Sai ya ce wa in humila hadisu Ibn Abbas. Ka gani, su hadisin Ibn Abbas ne kadai suka sani, ba su san hadisin Sayyidina Ali ba, ba su san asarin Sayyidina Ali ba. Da in akwai hadisin Sayyidina Ali akan mas'alar kamar hadisin Ibn Abbas akan mas'alar, da a nan an ambace shi kuma an tabbatar da cewa akwai khilafi. Sai ya ce wa in humila hadisu Ibn Abbas على ما يتأول فيه من لا يعبأ بقوله، فقد رجع ابن عباس إلى قول الجماعة وانعقد به الإجماع. In an ɗauki hadisin Ibn Abbas a matsayin hujja, an yi tawilinsa don a halaltawa wanda ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, to in wannan hadisin shine madogaran, to me manufar mai hadisin? Shi kuma ya bar hadisinsa ya koma ga su Sayyidina Umaru, sun tabbata akan matsalar kuma sun tabbatar da ijma'i sabida Ibn Abbas ya koma zuwa gare su. To in har Ibn Abbas ya tsayar da ijma'in, sai da ya koma zuwa gare su, an bayyana masa, ya fahimci abin, ya koma zuwa gare su kafin ijma'i ya tabbata, ya za a ce kuma Sayyidina Ali yana wajensu kuma a ce an tabbatar da ijma'i? Kaga wanda yake faɗin hakan bai san ma me ijma'i, me khilafi a cikin fannin addini ba. Sai kuma ga abin nan, sai kuma ga sauran irin su Ibn Abdul Barr. In ka duba cikin tafsir na al-Imam al-Qurtubi, a ƙarƙashin wannan magana yake ce mana riwayatu Tawus, maganan da Tawus ya nakalce shi daga Ibn Abbas cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya kamar yadda waɗansu suka fahimta, ya ce wahmun wa ghalat, wannan kuskure ne, lam yu'arrij alaiha ahadun, babu wani malamin musulunci da ya ɗauki wannan matsalar, babu wani malamin musulunci da ya ɗauki shi a matsayin matsala ta ilimi. Sai yake cewa wannan daga cikin, yake cewa malamin musulunci da ya ɗauki wannan matsalar daga cikin malaman Hijazi da Sham da Yaman da malaman Mashriq da malaman Maghrib. Kaga yana so ya nuna mana dan malaman duniya. To a ce wai Sayyidina Ali shi kuma ya kawo tsabani hakan, kuma a ce malaman duniya gaba ɗaya sun tabbata a kai. Ka gani, to ai Sayyidina Ali kaɗai ya isa duniya. In har shi ya fito a cikin su, kaga malaman nan ba za su rasa sani ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Na uku, shi kuma na ukun shi abin nan, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, shi mai da'awar cewa Sayyidina Ali ya koma ya bar wannan magana ta saki uku a lafazi ɗaya uku zuwa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, to shi mai maganan muke tabbatar masa cewa ya dawo mana da maganar Sayyidina Ali a cikin littafi ingantacce da isnadi ingantacce kamar yadda mu muke kawo masa. Ga Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa a cikin Fathul Bari, Kitabu Talaq, a saurari abin da yake faɗa da kyau, yake cewa فالذي وقع في هذه المسألة، أي الطلاق الثلاث بكلمة، نظير ما وقع في متعة النساء. الراجح تحريم المتعة وإيقاع الثلاث. Magana mafi inganci akan wannan matsaloli guda biyu, mut'atun nisa'i da kuma saki uku a lafazi ɗaya uku, magana mafi inganci shine haramcinsu. Duk wanda ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, to sakin nan ukun ne, matan nan ta haramta. Wannan shine magana mafi inganci. Saboda me? Yana faɗa mana dalilin haramcinsa. Dalilin haramcin shine lil ijma'i alladhi in'aqada fi ahdi Umar ala dhalik. Domin an samu ijma'i na sahabbai gaba ɗaya a zamanin Sayyidina Umaru akan haramcin matar da aka sake ta saki uku a lafazi ɗaya. Kaga ijma'i ya tabbata. Wa yake faɗa hakan? Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa hakan. To ta ya ijma'i zai tabbata alhali Sayyidina Ali baya ciki? Na ɗaya kenan. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa kuma wala yuhfazu, ba a karanto ba, anna ahadan fi ahdi Umara, ko da ɗaya daga cikin sahabbai a zamanin Sayyidina Umaru, khalafahu fi wahidatin minhuma, ya saba wa Sayyidina Umaru akan wannan. To in har Sayyidina Ali ya saba masa, ta ya malamai za su ce babu ko ɗaya daga cikin sahabbai da ya saba wa Sayyidina Umaru? Ai yayi mana ƙarya kenan. Ka gani? To a maimakon mu ce Ibn Hajar yayi mana ƙarya, to dole mu ce kai ne maƙaryaci. In kana so ka tabbatar cewa gaskiya kake faɗa, to karanto mana guri. Karanto gurin, ka ce a littafi kaza ga isnadin, ga Sayyidina Ali abin da ya ce, karanto lafazin duniya ta ji, kamar yadda muke karanto maka lafazin malamai duniya take ji. Sai Ibn Hajar ya ƙara ce mana wa qad dalla ijma'uhum ala wujudi nasikhin wa in kana khafiya an ba'dihim qabla dhalika hatta zahara li jami'ihim fi ahdi Umar. Ka gani? Sahabbai ba za a ce musu gaba ɗayan sahabbai ba banda Sayyidina Ali. Dole a sa Sayyidina Ali a ciki. Kuma a ce wai shi kuma ya zo da wani sabon tsabani a wannan zamanin, malamai su rasa sani. Kaga wannan duk magana ne. Sai kuma ya ce fal mukhalifu ba'da hadha al ijma'i munabidhun lahu. Duk wanda ya saba wa wannan ijma'in, to ya saba wa hanyar ahlus sunna. Wal jumhur, malaman musulunci abin da suke ba da fatawa akan shi wanda ya saba musu, ala adami i'tibari man ahdatha al-ikhtilaf ba'da al-ittifaq. Kada a ɗauki maganan duk wanda ya saba wa wannan ijma'in da sahabbai suka tabbata akai. To irin ire-iren su kenan, ba za a yi itibari da maganan su ba, domin ba malamai ba ne. In kai malami ne ka bi su, wayannan su ne malamai. Ta ya za a ce baka da malami kuma a ce maka malami? Ba zai yiwu ba ai. Duk wanda kaga ya zama malami, to dole ya zamanto mabiyin magabata ne, musamman akan abin da suka yi ijma'i akai. In abin ya sa akwai khilafi tsakanin sahabbai, kaga wannan ba matsala. To yanzu za mu koma batun ikhtilafi a cikin addini. Batun ikhtilafi a cikin addini, ka san ikhtilafi a cikin addini, ikhtilafi saɓani a cikin addini, wannan saɓani sun kasu kashi biyu ne. Rayuwa ba zai yiwu ba sai an yi saɓani. Ko ɗa da mahaifinsa za su samu saɓani, haka mace da mijinta za su iya samun saɓani. Wannan saɓani ne tsakanin halittu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ka bar ma mutane, kai hadisai ma ana samun saɓani tsakanin su, kai hadisan ma'aikin ma suna samun saɓani, sai malamai dai kawai su san yadda za su yi su haɗa su. Ka gani? To ya za a yi mutane su samu saɓani kuma ba za a samu yadda za a haɗa su ba? Ka gani? To ba zai yiwu ba. Shi yasa Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa yake ce mana iza tanaza'a al-khabarani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da hadisai guda biyu sun samu tsabani tsakanin su, to me za a yi a samu a haɗa su? To a nan fa mataki na farko da za a bi shine nuzira fi ma amila bihi sahaba wa akhadhu bihi. Abu Dawud ya ce za a dubi Wani hadisi ne sahabbai suka yi aiki da shi? Kaga wannan matsayin hadisi ne fa. To yanzu sahabbai sun yi aiki da cewa saki uku a lafazi ɗaya uku, sai kuma wani hadisin da kai kanka baka fahimci me yake nufi ba ka samu ka ce mana kenan hadisi mu bar ijma'in nan da sahabbai suka tafi akai. Wannan shine ka'idar ilimi da sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in suka tafi akai. Idza tanaza'a al-khabarani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nuzira fi ma amila bihi as-sahabatu wa akhadhu bihi. Za a dubi wani hadisi sahabbai suka yi aiki a kansa, daga nan sai a koma zuwa ga hadisin da sahabbai suka yi aiki a kansa. To a nan hadisai guda biyu ba su samu tsabani ba? Sun samu tsabani. Me aka yi to? An mutane sun rabu ne suka ce a'a, ni zan ɗauka hadisi? A'a, za a dubi sahabban ina suka je, wani hadisi suka ɗauko. A nan za a fahimci cewa wannan hadisin da sahabbai suka ɗauko shine hadisin da zai goge wancan. Na gani aikin da malaman ilimi suke yi kenan. Yanzu fa duk duniyar musulunci sun yarda saki uku a lafazi ɗaya uku ne, sai kaɗai ‘yan izala su suka yarda cewa a ijma'in nan ba ruwansu da shi. Ko a zamanin sahabbai fa, in sun samu hadisai guda biyu fa, wanda sahabban suke aiki da shi ake ɗaukawa. Ba kawai kowa dan ya ga hadisi zai yi aiki da hadisi. Akwai mizani ta ilimi da za a ɗauka, shine aikin sahabbai. Kaga aikin sahabbai ya tabbata, ijma'in su ya tabbata akan saki uku a lafazi ɗaya uku. Hikayan ijma'in daga Ibn Abdul Barr, daga al-Imam al-Qurtubi, daga Ibn Rajab al-Hanbali, daga Ibn Hajar al-Asqalani, hafizud dunya. Wannan duk sun nakalci ijma'i. To kai ba za ka zo ka ce mana akwai wani sahabi boyayye, Sayyidina Ali, wai ya faɗi cewa ɗaya ne, kuma baka karanto mana maganan ba, baka kuma nuna mana isnadin ba, baka kuma gaya mana littafin ba. Ta yiwu ma irin ƙananan littattafai da ake rarraba musu a ƙasashen Larabawa ne. Wannan littattafan da ake ta ambaci sunayen mutane, babu wani maganganunsu, babu isnadi, wannan ba littafin ilimi ba ne. Ilimi ana ɗaukansa a isnadi. Al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To shi yasa sabanin sahabbai daban da sabanin sauran mutane. Kamar yadda na faɗa muku cewa hadisai ma suna samun saɓani tsakaninsu. Ai akwai littattafai da aka rubuta akan hakan ma. Kuma farkon wanda ya wallafa littafi akan wannan matsala ta saɓani hadisai. Ba saɓani akan tsakanin mutane nake magana ba fa, a'a. Saɓani a tsakanin hadisai. Wanda ya fara wallafa littafi a kansa al-Imam Shafi'i. Kamar yadda al-Imam As-Suyuti a cikin Alfiyatu Ilmi al-Athar yake ce mana: awwalu man allafa fil mukhtalafi الشافعي فكن بذا النوع حفي، وهو مهم وجميع الفرق في الدين تضطر لها فحققي، وإنما يصلح فيه من كمل فقها وأصلا وحديثا واعتمل، كمتن لا عدوى ومتن فرا، فذاك للطبع وذا لاستقراء. وقيل بل سد ذريعة، ومن يقول ما محفوظ لذاك ما وهن أولى، فإذ يعلم ناسخ قفي، أولى فرجح وإذا يخفى قفي، وغير ما عورض فهو المحكم، ترجم في علم الحديث الحاكم، ومنه ذو تشابه لم يعلم تأويله فلا تكلم تسلمي، مثل حديث إنه يغان، كذا حديث أنزل القرآن. Wannan al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam As-Suyuti ya bayyana mana hadisai da suke samun saɓani a kansu, kuma ya nuna mana littafin da za mu samu wayannan hadisan, kuma ya tabbatar mana malamai sun yi maganganu a kansu, kuma sun haɗa tsakanin hadisan gaba ɗaya, kuma sun tabbatar da manufa guda akan wayannan hadisan. To saɓani kuma tsakanin mutane, a zamanin rayuwar ma'aiki ma ana samun saɓani, kuma tsakanin sahabbai ne ake samun wayannan saɓani. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, 'addu 'alayha bin nawajis. Shi yasa sanin sabanin da ya gudana tsakanin su shi ma fa babban ilimi ne.
Duk wanda ya san tsabanin malamai fa ana ce masa mafi sanin malamai. Kamar yadda Abu Hanifa yake cewa, alaysa qad ruwina, shin ba mu rawaici cewa anna a'laman nas, wanda yafi sani a cikin mutane shine a'lamuhum bi ikhtilafin nas, wanda yafi sanin tsabanin malamai? Kaga duk wanda yafi sanin tsabanin malamai to shine mafi ilimin malami a ciki. Ma'ana mafi wanda yake da ilimi a cikin malamai. Domin shi ya san madogaran kowanne, ya san kuma yadda mafita daga cikin wannan madogaran, ya san kuma yadda zai yi haɗa su. In baka san madogaran malamai ba, to ba za ka iya ka fahimci ina gaskiyan maganganunsu yake ba. Ka gani, to dole Imamu Malik in ya ce abu kaza, ga hujjarsa kaza, dole ka je ka san Imamu Shafi'i da ya kawo tsabanin maganar, shi ma me ya faɗa, me dalilinsa. To sanin wannan kaga haɗa ilmomin mutane da dama ne. Ka gani, za ka haɗa ilmomin mutane da dama don ka fahimci ina madogara ta gaskiya yake. Ka gani, wannan abun yana faruwa ne tsakanin sahabbai gaba ɗaya, har an zo kan tabi'ai, an zo kan atba'i tabi'in, an zo kan salafu salih. Sabanin nan kuma ba sa yi ne don su cutar da wa'yansu ko don su samu galaba kan wayansu, a'a, suna yi ne don su samu ina mafita yake. Kaga su sabanin ana yin su ne a zamanin farko don a samu mafita ko don a samu amfani. Amma yau ana tsabani ne sabida kowa ya goyi bayan wanda yake so. Har ma hakan ko da zai kai mu ga kashe-kashe, ka gani ana yi. Kaga wannan shine ƙarshen jahilcin da wannan al'ummar take ciki. To, dalili na cewa tsabanin yana gudana har a rayuwar ma'aiki, ma'aiki kuma baya ganin abin da ya taka kara ya karye ba. A lokacin da ya ba su umarnin cewa la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraiza. A lokacin Gazwatul Ahzab yake ce musu, duk cikin ku kar wani yayi sallah akan titi sai ya je ya tarar da Banu Quraiza, a nan yayi sallar la'asar. To sahabbai da suka fito, sahabban da suka fito, kaga magana da ma'aiki ya riga ya faɗa. Yace kar ai sallar la'asar sai an je guri kaza. Da suka fito cikin tafiyan, sai lokacin sallan ya iske su. Da lokacin sallan ya iske su, sai sahabban sun kasu kashi biyu. Suka ce a yana nufin, wayansu suka ce a yana nufin mu gaggauta mu je. Wayansu suka ce a'a, ko da ma ranan za ta faɗi, tun da ya ce sai mun je mu yi sallan nan, to mu fa ba za mu yi sallan nan ba sai mun je. Ka gani, wayanda suka yi sallah a inda lokaci ya same su, ko da ba su je gurin ba, da kuma wayanda suka je gurin tukunna suka yi sallan, gaba ɗaya da aka ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labarin, ya ce kowa daidai yake. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki abin komai ba. Sahabbai da suka fahimci hakan, ka gani, tsabanin tsakanin su baya kai su ga faɗa. Baya kai su ga faɗa. To haka a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har aka zo a ranar Alhamis da Juma'a, ranar Alhamis ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen Alhamis ɗin da zai gani a rayuwarsa na duniya. Sai ya zo ya ce wa sahabbai, "Ituni bidawatin wa kitabin aktub lakum shay'an lan tadillu ma tamassaktum bihi." Daga nan sahabbai suka samu tsabani. Da suka samu tsabani akan wannan umurni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, "Qumu anni wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu." Ku tashi, bai kamata ku yi jayayya a gabana ba. Ka gani, iya cewa fa kawai bai kamata ku yi jayayya a gabana ba, ku tashi. Ka gani, bai ce maka kai ne mai gaskiya, kai ne mai ƙarya, kai ne a'a, kai ne ɗan bid'a, kai ne ɗan kaza, a'a, bai faɗa musu ba. Cewa yayi ku tashi ku bari. Ka gani, da ya gano cewa kawai tashiwansu shine mafitan. Tashiwansu shine mafitan. To, na biyun kenan. Na uku, a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ma'aiki ya yi intikali zuwa gidan gaskiya. A lokacin ma sai da aka samu tsabani. Sai na Abubakar ya ce ya rasu. Sai na Umar ya ce duk wanda ya ce ya rasu, zan ɗauki wuyansa. Ka gani, sai da aka karanto masa aya, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul." Anan ne Sayyidina Umar ya samu nutsuwa, ya yadda cewa ma'aiki ya bar mu. Ka gani, wannan matsabani ne, amma ilimi Ka gani, ya fahimtar da su manufa guda, matsaya guda, suka samu matsayar. Na huɗu, na gaba shine kuma a lokacin da za a yi wa ma'aikin sallallahu wanka, aka samu tsabani, suka ce, aka samu tsabani, suka ce, shin za mu cire rigansa ko kar mu cire? Za mu cire rigansa ko kar mu cire? Sai da suka samu tsabani, sai bacci ya ɗauke su. Daga ma bacci ne ma tukunna aka warware musu wannan matsalar. Ka gani, to kuma har yanzu a ina zai zama makwancin ma'aiki? Akan wannan ma sai da suka samu tsabani. Sai da Sayyidina Abubakar Siddiq ya karanto musu hadisin cewa duk annabawa ana binne su a inda suka rasu. Daga nan ne suka samu mafita. Sai kuma akan khilafanci, sai al'ansar su ma suka zo suka ce, a minna amir wa minkum amir. Sai da wa'insu sahabbai suka ce, a ta ya za mu ƙaddamar da wani akan mutumin da ma'aiki da ransa ya ƙaddamar da shi ya yi mana sallah? A gani, a nan suka fahimci cewa fa Abubakar ne wanda ya cancanci khalifa. A gani, kuma aka zo kan gadon ma'aiki sallam, aka karanta musu hadisi, suka kuma samu nutsuwa. Aka zo kan yaƙan wayanda suka hana zakka, har Abubakar Siddiq yake cewa, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakati, la uqatilannahum hatta yu'adduni ma addawhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka yi tsabani akan mirasul jaddi, aka yi tsabani akan zawjatul mafqudi da jima'ul muhrimi da dukhulu sarga da kuma ta sallan tarawihi da kuma saki uku a lafazi ɗaya da kuma auren mutu'a da kuma mutu'atul hajji. Duk an yi tsabani, amma kuma an samu matsaya ɗaya a zamanin sahabbai, saboda su da ilimi suke amfani. Kai, har gurin tara alqur'ani ma sai da aka samu tsabani. Usman ibn Affan yake ce musu, idza ikhtalaftum fi shay'in min alqur'ani fa khudhu bi qawli Zaid fa innahu nazala, aw bi qawli Quraish fa innahu nazala bi lisanihim. Daga nan ne suka samu matsaya ɗaya. Kai, ba ma a nan kaɗai ba, har ma akan yaƙin Hawarijawa an samu tsabani, da kuma waqa'atu Jamal an samu tsabani, waqa'atu Siffin an samu tsabani, waqa'atu Harra an samu tsabani. To sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tsabanin da suka yi tsakanin su babu wani tsabani na son zuciya. Ana yin saɓani ne don a samu mafita, ba don son zuciya ba, ba ƙungiyanci ake yi ba. Kowa yana da wanda yake so a zamanin, amma in an samu dalilin, to a nan a gurin dalilin za a sa tsaya. Ko da mahaifinsu ya faɗa, in an samu dalili za su bar maganar mahaifi. Shi yasa sayyidina abin nan, sayyidina Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab, wayansu suka zo suka ce masa, ah, mut'atul hajji mahaifinka mun ji shi yana hana, kuma kai kuma kana ba da, mahaifinka yana ce mana yana hanawa, kai kuma kana ba da umarnin a yi shi. Sai ya ce sai yake ce mana, abi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'khuduna ta am bi qawli Umar? Maganar ma'aiki za ku ɗauka ko kuma maganar sayyidina Umar za ku ɗauka? Ka gani, akan abin da yake da hujja, ka gani, ya tabbata a kai, ko da maganar mahaifinsa ne, ba ruwansa da wannan maganar. Amma kai wani ɗan ƙungiya, wai wani ma wani fa zai iya ce maka saki uku a lafazi ɗaya uku ne, saboda me? Wai saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne, saboda me? Saboda shi ɗan izala ne. Wai kuma wanda ya faɗa ɗan izala ne, ba ruwansa da addini, ƙungiyan ne yake dubawa. Bai san cewa Sayyidina Umar ba ruwan shi da ƙungiyar izala ba, ba ruwan shi da ɗarika ba. Yanzu fa ana magana ne na cewa ka ɗauki ijma'in da aka tabbata a zamanin Sayyidina Umar, a lokacin da babu izala, babu ɗarika, babu wahabiyanci, babu kuma salafiyancin da kake magana akai. In har addinin wa'ancan muke yi, to a ɗauki addinin su, a tafi a matafiyar su. Wannan shine abin da muka gaya maka. Ba cewa za ka yi mun wai a radiyo ko a malamin Kano, malamin Kaduna ma, wayannan malaman su daga ina suke? Almajiran ma'aiki ne. Kai malaminka da kake cewa ya baka fatawar cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, Almajirin waye? Almajirin waye ne kai? Nace daga gidan ma'aiki fito? To ga mutanen da suka fito a makarantar ma'aiki sun ba da fatawa, ba za ka ɗauka ba sai abin da ka ga dama, sai abin da ƙungiyar ka ya faɗa. Ka gani, wannan shine halin da mutane suka zo suka faɗo. Ya kamata mu bar ƙungiyanci, mu ɗauki matafiyar malamai. Misali, yanzu in ka ce madogararka gaba ɗaya, don na san cewa ko Sayyidina Ali ka ce ya tsaba musu, baka da hujja, ko wani malami ya tsaba musu, baka da hujja. Abinda nake so in gaya maka kuma ka sani shine madogararka mafi inganci wanda ka fi dogara da shi shine hadisin asarin Ibn Abbas, ba ma hadisi ba, asari ne na Ibn Abbas. To wannan asarin Ibn Abbas din, in dole sai ka dogara da shi fa, to bari in gaya maka, Ibn Abbas ya saba wa ijma'in sahabbai lokacin da ake magana akan gadon mace da kuma mahaifi da mahaifiya. Mutum mace mijinta ya rasu ya barta, mijin nan ya bar kuma mahaifinsa da mahaifiyarsa. A wannan kason shi Ibn Abbas ya bawa wannan, ya bawa mamar mijin as-sulusu min jami'il mal. Sahabbai gaba ɗaya suka tsaba mishi. Bai inganta ba ne? Ka dubi maganan nan, yana cikin Sunanu Darimi bi isnadin sahih, ya tabbata. Ka nuna min wani malami a duniyar musulunci, a duniyar malaman gado, da ya tafi akan wannan magana ta Ibn Abbas. Babu shi. Na biyu, Ibn Abbas ya saba wa ijma'in sahabbai a saki uku a lafazi ɗaya uku. Sai da ya koma zuwa ga ijma'in ne tukunna ma aka itibarin maganarsa a cikin sahabbai. Waye daga cikin malaman musulunci ya ɗauki maganan Ibn Abbas, banda ku da kuke so ku raba addinin musulunci, ku raba malamai, kuma ku ba kowa ba? Na uku, shin Ibn Abbas bai saba wa ijma'i na malaman musulunci ba lokacin da ya ce ya ga ma'aiki ya tara azahar da la'asar, magariba da isha, babu ba tare da an samu tsoro ko tafiya ko ruwan sama ba? Kunnan Sa'id ibn Jubair ya nakalci daga gurin shi, kuma an rawaici wannan hadisi daga cikin Sahih Muslim da kuma Sunan Tirmidhi. Sunan Tirmidhi, Imam Tirmidhi da kansa yake cewa duk hadisan cikin ana amfani da su sai dai wannan hadisi. Duk hadisan cikin nan malamai suna amfani da su sai dai hadisin Ibn Abbas ɗin nan. To me yasa? To me yasa ba a ɗauki wannan hadisin ba? Kaga in an ɗauki wannan hadisin fa, to dole ku ajiye batun cewa ga sallar zo azhar, ga sallar la'asar, a'a. A bar kowa dole, domin kowa zai iya haɗa sallah. Kaga dai babu wani malami da ya dogara da wannan hadisi Ibn Abbas, kuma yana cikin Muslim. Shi ma ku koma ku ɗauka. Shin me yasa Ibn Abbas ya saba wa jumhurin sahabbai da ya ƙirƙiro ta'arifi, wanda shine farkon wanda ya ƙirƙiro shi, kamar yadda al-Imam Hassan al-Basri ya faɗa, haka al-Imam al-Baihaqi ya nakalce shi, haka al-Imam an-Nawawi a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhab ya nakalce shi? Me ake nufi da ta'arifi? Duk wanda baya cikin hajji, ranar Arafa bayan la'asar za a yi taro, ko za a kira malamai, kamar maulidi da ake yi dai duk shekara, sai ya yi taron bayan la'asar a ranar Arafa, in har baya ƙasar Makka. To wannan taron shine farkon wanda ya haddasa shi, duk sahabbai ba sani ba, kuma ba ku ɗauka ba. Kuma Ibnu Taymiyyah da kansa ya ce wannan ra'ayin kansa ne. To a can ma ba a can bai zama ra'ayin kansa ba, nan kuma zai zama ra'ayin kansa kamar ya? Tunda a can dan Ibnu Abbas kuka yadda, me yasa ba ku yadda da Ibnu Abbas din a nan ba? Kaga abin da kenan yake nuna mana cewa son zuciya suke bi. Shin Ibnu Abbas bai saba wa ijma'in sahabbai ba a lokacin da yayi ikrarin cewa ma'aiki ya auri Maimunata alhali yana cikin harami? Malamai suka kawar da, suka jefar da riwayan Ibn Abbas, suka ɗauki riwayar Maimuna. Kuma hakan ya tabbata a cikin sharha na al-Imam Nawawi da yawa al-Muhazzab.
Kuma shin ba ku san cewa Ibnu Abbas ya saba wa ijma'in sahabbai kafin ya koma zuwa gare su a mas'alar ribal fadli ba? Yace riba ma kwata-kwata nau'i guda ce. Malamai su ijma'i suka tafi suka yi akan cewa riba nau'i guda biyu ne. Akwai ribal fadli da kuma riban nasi'a. Ibnu Abbas ya ce a'a, riba nau'i guda ɗaya ce, ribal fadli kawai aka sani, amma riban nasi'a ba a santa ba. Ko riban nasi'a ba a santa ba, ribal fadli ne aka sani. To ya saba wa ijma'in sahabbai, sai da ya koma ga ijma'in tukunna aka ɗauki ma shine yake faɗa cewa cikin Bukhari, innamar riba fin nasi'a. Hadisi na baya cikin Bukhari ne. Kaga innama ɗin nan tufidul hasra, duk malamai sun yi ittifaqi Ibn Abbas yana kan wannan ra'ayi. Amma kuma da ya koma tukunna ijma'i ya tabbata. Me yasa baka ɗauki wannan hadisin Ibn Abbas ɗin ba cewa babu riba sai a nasi'a? Shin Ibn Abbas bai saba wa ijma'i, bai saba wa jumhurin sahabbai ba a lokacin, bai saba wa Bilal da Usman Ibn Affan da kuma Ibn Talha akan cewa ma'aiki yayi sallah a cikin Kaaba ko bai yi ba ba? Malamai suka ɗauka, sahabbai suka ɗauka maganan waɗanda suka saba mishi, suka bar maganan Ibn Abbas da kuma ɗan uwansa Fadl ibn al-Abbas. Shin ba ku san cewa Ibn Abbas ya saba wa jama'a a lokacin da aka tambaye shi mace in tana da ciki, mijinta ya rasu, wace idda za ta yi? Aksal ajalaini, sai ya ce aksal ajalaini. Ma'anar aksal ajalaini ɗin nan, ko da a ranar da mijinta ya rasu ta haifu, to ba za ta halalta ba sai ta jira wata 4 da kwana 10. Ra'ayin Ibn Abbas kenan. Abu Huraira ya ce masa, a'a Ibn Abbas, idza waladat, a ranar in ta haifu, faqad hallat, ta fito daga cikin idda kenan. A gani, to wannan yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da igna daga isnadi ingantacce. Me yasa ba ku ɗauka ba? Ibn Abbas ya saba wa ijma'in sahabbai da ya ce ‘ya'ya guda biyu in ba su kai uku ba, to za a ba su rabi ne, ba wai za a ba su biyu cikin uku ba. Allah maɗaukakin sarki kuma yake cewa, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna sulusa ma tarak. In har to ba su fi biyu ba, Ibn Abbas a ra'ayinsa, tunda Allah ya ce fauka, ka gani, ya ce tunda ya ce fauka ithnatayn, ka gani ana bukatan kenan, ana nufin sai dole a je uku. In matan ba su zama uku ba, ka gani, to har yanzu dai a matsayin mace ɗaya take. Ma'ana dama in kana da ya mace guda ɗaya, nawa ne kasunta? Rabin dukiyan ne kasunta. To Ibn Abbas ya ce haka kuma in sun zama biyu, rabin ne. Sai in sun zama uku, tunda Allah ya ce fawqa ithnataini, bai ce ithnataini ba. Malamai suka ce a'a, ka karanta aya na ƙarshe, fa in kana tathnatani falahuma thuluthani mimma taraka. Bai a can bai ce fa in kana ta fawqa ithnatani ba, a can ya ce fa in kana tathnatani falahuma thuluthani. Dan haka maganan nan naka na i'tibarin fauka a matsayin karawa ake nufi akan biyu din, to a bar shi. Ka gani, malaman duniya ijma'i sun ɗauki maganan Zaidu akan maganan Ibn Abbas. Me yasa ku ba ku ɗauka ba? Me yasa? Wannan maganan kuma yana nan a cikin Mughni Ibn Qudama, haka kuma a cikin Majmu'u na al-Imam Nawawi, ingantacce ne, isnadin sa ingantacce ne. Me yasa ba a ɗauka ba? Kaga wayannan duk suna nuna mana kawai sun dawo da batun saki ukun a lafazi ɗayan abin kawai dan yayi musu ne. Amma sauran in sun ɗauka, sun san cewa za su bar ma addinin gaba ɗaya. Shi yasa abin da ya tabbata daga Ibn Abbas ba zai yi ka ɗauka ba, sai dai in har ya tabbata sauran sahabbai sun yi tarayya da shi. Amma duk lokacin da aka samo maganarsa wanda ya saba wa ijma'i ko ya saba wa jumhurin sahabbai, to lalle lalle sai an duba ina ne madogara ta gaskiya. To ya za a yi hadisai guda biyu ma in sun yi karo, za a duba aikin sahabbai, a ce aikin sahabbai da Ibn Abbas sun yi karo, kuma ba za ka duba aikin sahabbai ba? Kaga wannan jahilcin ta ina? To don haka Gobe za mu shigo kan sadaki. Yau ɗin nan mun ɗauki lokacin mu ma gaba ɗaya. Insha Allah gobe za mu shigo kan sadaki. Duk malamin da ya ce muku saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, to yana so ya hore ku ya kuma kai ku zuwa zina. Wallahi al'azim kuna kan zina. Bai isa ya tabbatar muku kuna kan aure ba. Wannan mutumin shine farkon shaidani da sunan malanta da yake kiran ku zuwa ɓata muku addini, ɓata muku nasaba, ɓata muku rayuwa. Allah ya samu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.